Malam, in ka duba da yawa gaskiya wani za ka same shi yana cikin dumu-dumu cikin musiba. Musiban nan banda mu aje ta a ce ko musiba ta kaza, a ɗauka musiba na manyan laifuffuka, a ce wala Allah mutum ya shiga harka ta manyan laifuffuka wanda sun saɓa ma hankali, sun saɓa ma addini, sun saɓa ma zamantakewa, sun saɓa ma dokoki na ƙasa ma baki ɗaya. To amma sai ka ga da ƙarshe yana yiwuwa hatta darasin namu ya kai hannunsu. Mutum yana so ya bari amma yana tsoron goma da goma. Yana tsoron su wayanda suka saba yin laifin tare, ya zai kwashe da su. Kuma ƙarshenta ya ma bayyana mai laifi ne, abin nema ne ga hukumomi. Dawowarsa cikin al'umma ko ya dawo ya ce ma hukuma gashi shi mai laifi ne, ya yi nadama, ya tuba, kawai mafita yake nema. Malam, a irin wannan bagire na san kana da experience. Akwai su da yawa waɗanda suke cikin wannan yanayi ba su sanya za a yi su baro wancan wani, kuma shin in sun baro me ya makomarsu a cikin al'umma da hukuma? A irin wannan bagire wace shawara za ka ba da?
Eh, ai shawara guda ɗaya ce akan makallan.
To.
Ita ai hukuma uwa ce.
To.
Duk wanda ya zo daidai take da shi. Akwai hanyoyi da ake bi idan mai laifi ya tuba akan laifinsa, zai kai kanshi da kanshi wajen hukuma. In yana amfani da makami ne, zai ɗauki makamin ya je ya miƙa musu. Alaman ya tuba da gaske kenan.
Na'am.
Za a zauna da shi ya rubutu ya tabbatar da ya tuba. Sannan akwai gidajen gyaran hali, rehabilitation center, ba wai na prison ba. Za a je a daga dan faɗakar da shi, ana goge mai tsohon tunanin shi har ya dawo hayyacin shi na ɗan adam.
Gaskiya.
Sannan kuma haƙƙi ne akan hukuma su ba shi kariya daga al'ummar da yake ciki. Kila in ya koma akwai wanda suke neman shi, to hukuma sai su nemo su a zo a zauna. Ya tuba, me haƙƙin ku, gashi gashi, a warware. Hukuma tana da ikon ta yi duk wannan abun. Sannan kuma za a rubuta takarda, duk wanda ya taɓa shi to da hukuma yake faɗa yanzu, ba da shi mai laifin ba. To kaga duk wanda aka mai bayanin irin waɗannan abubuwan ya san in ya tuba yana da tabbaci, wani abu zai hana shi tuba?
Ya tuba na.
Sau da yawa wani yana ganin in ya aje makamin shi, in ya tuba, ai in ya koma al'ummar shi ba za su bar shi ba. Sannan kuma hukuma suna farautar shi. Irin wannan wanda suke irin wannan tuban yana ma iya zamowa source ma hukuma. Kamar misali su riƙa amfani da shi wajen neman shawarwarin shi kan marasa ji ire-iren shi, ko kuma menene mafita, ko ana farautar wasu, ya za a same su. Tunda tsohon kwano ne, ya san inda zai fito da su. Yauwa, sai a fahimci yadda za a yi gyara.
Za a yi da
Kaga yana da rufin asiri nan, kuma yana samun aiki a haka, yana koyon aiki ne. In ya sa masu ɗauke shi ci gaba da aikin.
Aiki.
Ko da ba su ɗauke shi ba dai sun canza mai tunani, shi ma yanzu ya dawo yana kishin al'ummarsa.
Yana kishin al'umma.
To amma idan mutum ya ce zai bar laifi, sai kaga an watsar da shi. Wani ko da tuban yi ma sai a ce ƙarya yake. Ai tsoron ka a kama shi ne, tsoron ka a kashe shi ne, shi sa ya tuba. Kaga hukumar na farautar shi, mutanen gari na farautar shi. To kaga dole zai ba shi dama me ya zaman shi lafiya ya koma gidan jiya.
La haula wala quwwata illa billah.
To kaga ko da yana da abokanan tafiya da ba su jin magana, idan suka tabbatar da yana da alaka da hukuma ba za su neme shi ba. Sun san ko tracking ɗinsu ne za a iya yi a cin musu. So dole za su lallaba sai dai su ja mai layi, in suna da lambar shi su blocking ɗin shi da ba zai neme su ba. Yauwa, to sai dai irin wannan hanyoyi, amma kaga at least ita ma hukuma ta taimaka wajen samun yara su koma na kirki.
Su koma na gari.
Yauwa, a kowane irin laifi mutum yake da shi, yana da hanyar da zai warware da hukuma, ya zauna lafiya, ya dawo cikin al'umma, kuma ya yi amfanin ma da kila wasu na baya ba su yi ba.
Ba su yi ba. Wannan saƙon gaskiya malam na tabbatar kaga sai da na duba lokacin da aka yi shi saboda muhimmancin da yake da shi. Na tabbatar duk wanda yake yin wani abu da yake ganin ba daidai ba ne, ƙofa ta tuba a wurin Allah buɗe take. Kun ji cewa ashe ita ma hukuma kanta ƙofar ta a buɗe take, tana maraba da ku zo domin a saita ku kuma ku dawo cikin al'umma ku ci gaba da amfani. Malam yana da experience ne, shi yasa na yi mishi wannan tambaya.